Abubuwan da baka taba ji ba, saboda an daɗe ana kantarawa annabi ƙarya.
Gaskiya ne.
Mu kuma mun zo ne mu tona asiri.
Gaskiya ne.
Tubular sara'ir ce tun kafin kiyama ta tsaya. Tona asiri muke, duk wani abu da aka ɓoye da sunan addinin musulunci aka saƙa shi cikin Ƙur'ani, ya zama wani bai ma Ƙur'ani caje wanda zai iya fidda abin ba, da mun zo za mu ware ma mu ce to ka gani Allah na.
Gaskiya ne.
Mu ce irin wannan kalmar masu kaza ne, ɗaya yana cikin sura kaza, ɗaya yana cikin sura kaza, saboda haka kaji iya na Allah wannan mutane suka saƙa shi, saboda haka ƙarya ne.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kai, Allah ramin ƙarya ƙwararre ne.
Ramin ƙarya ƙwararre ne.
Jiya mun ɗauki lokaci muna hira da wani likita consultant ne a ɓangaren pharmacy masu ƙirƙirar magani. Ya ce malam, ni musulmi ne dama, ban wai taɓa shakku da ƙur'ani ba, amma yau tafsirin da ka ya ƙara gaskata man ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Ya ce saboda maganar da ka kawo ta zancen ruwan Zamzam ɗin nan da aka ce yana maganin komi. Ya ce to mu matsayinmu na musulmi, idan yanzu muka musanta wannan magana sai a ce mu Yahudawa ne, dama ana zargin mu mun yi karatun boko mun je ƙasashen waje, sai a ce Yahudawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce amma kawai sai ka fiddo maganar nan ƙarara. Ya ce kuma maganar zuma da ka kawo, ka ce fihi shifa'ul linas, cikinta akwai sinadarin haɗa magani. Ya ce to akwai bincike, ya ce ni kaɗai hannuna rahoto yanzu nan zan iya gaya ma sama da 10 wanda an yi bincike, cikinta akwai sinadarin haɗa magani, kuma akwai magungunan da suna nan da ita aka haɗa.
Gaskiya ne.
Sai da fassara mashi ma yadda aya take, ya ce to kaji matsalar da ake samu, rishin sanin fassara aya, saboda ai ita aya ba ce maka ta zuma magani ba ce.
Ƙwarai kuwa.
A'a, fihi, me yasa ma aka ce fihi ba a ce fiha ba? Ya kamata ka gane karatun.
Gaskiya ne.
Da aka ce wa auha rabbuka ila nahli anittakhizi min aljibali buyuta, shin ba fi'ili ne na mace ba? Can gaba ma haka ce summa kuli, ai mace ce ko?
Ƙwarai kuwa.
To can gaba ca aka ya kharuju min buduni ha sharabun, wani abun sha, kaga kalmar namiji din ta hito a nan.
Ƙwarai kuwa.
To shi sharabun din abun sha din, sai aka ce muktalifun alwanuhu, sai aka ce fihi, cikin shi wannan abun shan shifa'un linnasi, cikin abun shan ne ake samun waraka a ciki, kenan ciki akwai sinadarin da ake hada magani, kuma ga ya tabbata likitoci na bincikowa a hada magunguna tare da zumai.
Ƙwarai kuwa. Abin shan ne. Gaskiya ne.
Amma ruwan Zamzam fa shi wace aka shi yanzu da kamar so ake a ce ita zuma din magani ne, to ba a cewa fihi, sai a ce hiya. Tunda an ce kuma nan ya kharuju min budunihi, ai sharabun din, ya kharuju min budunihi sharabun, ai abun sha namiji ne ko? To sai a ce huwa shifa'un linnasi, shi wannan abun shan magani ne, amma sai aka ce a'a fihi shifa'un linnasi, ba a ce huwa shifa'un linnasi.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar shi Qur'ani da ya zama gaba ɗayan shi Qur'ani din, shi in kana karanta shi magani ne amma na ɓata, wato zai warakar da kai daga ɓata, zaka shiryu in dai kai mutumin kirki ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
To maimakon a ce fihi sai aka ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa.
Ƙwarai kuwa.
Kaga huwan aka ce.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, a ce fihi misali ba.
Hudan Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa.
Ma huwa shifa'un wa rahmatun.
Ƙwarai kuwa.
Sai zama shi Qur'ani in ana karanta shi, shi ɗungurum ɗin shi maganin bata ne. Shi kuma can da aka zo maganar zuma sai aka ce fihi shifa'un linnas.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Wallahi ina gama gaya shi ma ya ce wallahi malam, wannan abun da kuke, ya ce Allah kawai zai iya biyan ku, saboda akwai abun da mu a ilimin mu na likitanci wallahi mun san abun nan ba haka yake ba, amma ya za mu yi? Mu tun da yan boko ne kiris in muka yi magana sai a ce Yahudawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Yace amma ku da kuka san abun yanzu in kuka faɗi, duk wanda yake so a karatu ya kawo dalilan shi su ture wannan.
Gaskiya ne.
Saboda haka Alƙur'ani in dai ya faɗi abu, billahi azimi duk juyin juya hali sai ya tabbata.
Gaskiya ne.
Amma kuma ƙarya komin daɗewarta, duk yadda ta daɗe cikin al'umma, wallahi azimi ƙarar kawai Ƙur'ani zai zo tona mata asiri.
Ƙwarai kuwa.
Gashi da yanzu wannan magana ya tabbata. Ruwan Zamzam an ce yana maganin komi, habbatu sauda an ce tana maganin komi. Sannan wannan ya sunan shi?
Zuma. Zuma.
Ai habbatu sauda.
Ma'u Zamzam.
Yawwa, ma'u Zamzam. Wani ne ɗayan? Dabinon ajawa.
Sai dabinon ajawa. Ƙwarai kuwa.
Ba su ne aka ce suna maganin komi ba.
Ƙwarai kuwa.
To sai gashi kuma ana ta gina asibitoci. Ashe kaga hadisi ya tabbata yayi ƙarya. Amma da Allah ya ce cikin zuma akwai sinadarin hada magani, ba ce ma akai zuma tana maganin komai ba, ce akai ciki akwai sinadarin hada magani. To ga likitoci sun tabbatar akwai sinadarin, ana hada magungunan.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Sannan Qur'ani kuma da aka ce yana maganin bata, gashi mu ya mana.
Wannan gaskiya ne.
Duk ƙarairayin nan da ke cikin su Bukhari da Muslim, Qur'ani ya mana wannan maganin. Kawai mun gane ashe ƙarya ne. To ashe shi Qur'ani ba ce ma aka yana maganin ciwo kaza ba, balle ka tuhumai.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bal.